Jama'a, mun fahimta? Za ka yi kima ne a gun bayin Allah gwargwadon yadda ka bi Ubangijinsu. Amma in ka ƙi ka bi Ubangijinsu, to ƙarya ne shi kuma ya barka bayinsa su kimanta ka. Malam ya ce, wa idza lam yabqa lahu Jahun inda al, to daga lokacin da aka wayi gari ba shi da wata daraja a wajen bayin Allah, wahana alaihim, ya zama banza a wajensu, amaluhu ala hasbi zalika, to sai su mishi mu'amala gwargwadon wannan faduwar mutuncinsa. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka da haka da haka da haka da su mu'amalance shi. Duk abin da ka tara, mun karanta a baya, in kana hawa alfadari saboda kasaita kana yawo a kansa, wannan ba zai sa ka yi kima a gun bayin Allah ba. Shi yasa daga duk yadda mutum ya yi kima, in a ofis ne, sai ka samu kimar ba tashi ba ce, ta kujerar ce. Duk ran da ba kujerar, babu wannan kimar. Shi idan bai gane ba, sai ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujerar ce yallaɓoi ba. Idan ya gagara ganewa ana yallaɓoi yallaɓoi, sai ya gagara gane kuɗin san shi ne yallaɓoi ba shi ba. Daga ran da ba kuɗin, sai ya rasa ina wancan yallaɓoi ɗin. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To kima ka neme shi mutunci, ka neme shi mutunci. Kar a ce wata kujera ce mai mutuncin don kana kanta, ran da ba kujerar babu mutunci. Ka rayu da mutunci ko baka da kuɗin kashewa. Ka nemi mutunci ko baka da sisi. Fa'asha bainahum, sai ya dawo yana rayuwa a tsakanin bayin Allah aswa a aishin, mafi munin rayuwa. Me yasa? Saboda ba shi da kima, ba shi da mutunci, ba shi da daraja a tsakanin bayin Allah. Me ya haifar da haka? Rashin kimarsa a wajen Allah. Allahu akbar. Kamila zikir, sai ya zama mai shafaffen ambato, ambatonsa ya shafe, ba shi da wani labari, ba shi da wani ambato na alkhairi. Saki dalkadar, mai rusasshen daraja, mai rusasshen kima. Zariyar hal, mai mummunan hali, ma'ana halinsa ya zama mummunan al'amari wadda bai zama abin ambato cikin alkhairi ba. Lahur matala, zai zan bayi da wani hurumi, bayi da wata kima, bayi da wata daraja a cikin rayuwa. Wala farha lahu wala surur, babu farin ciki a tattare da shi. Me ya ja mishi shine wannan abun. Abinda mutane ba su gane ba, shi saɓon Allah, in da ka sabi Allah, domin mutanenmu sun fi damuwa da kar mutane su san mummunan halinsu akan Ubangiji ya san halinsu. Yastakfuna minan nasi wala yastakfuna min Allah. Allah ya ce damuwarsu kar mutane su san halinsu. Allah ya ce amma ni ba su damu kar in san halinsu. To idan mutum ya fada cikin sabon Allah, shi sabon Allah ne yake da shu'umci, yake da sharri, zai bibiyi ma'abucin sabon duk inda ya shiga. Mutane sun sani, mutane ba sani ba, wannan duk wata harka ce da ta shafe ka, amma abin da ka lakuto shi zai bi ka. Abinda ka lakuto shi zai bi ka. Shi laifi, banda tuba da istighfari, duk duniya ba wanda ya isa ya baka kariya daga sharrin laifinka. Duk lokacin da ka saba ma Allah, to wannan sabon akwai bashi na walakanta a kanka, matuƙar baka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah ba.